Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zama komai ba.
Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zamo komai ba.
Kadiran mamuridan Ubangijin siffofi, Rabbu ban wani ikon na buɗe sabon shafi. In yi zancen halarar na jin ƙarfi, in ta yi da iyawarka ba da wayona ba. Kai ado na salatai da kwalliyar darajoji, dan ga hasken kudirar ka garkuwar hujjoji. Alihi da sahabbansa kan na furta kaji, kara sanya mahaifansa ba cikin bayi ba. Bani babbar fikira na wake babban bango, kai ta yi mun kashafi idan abin ya tsago. Ya wado da ina so a ƙara ce min ungo, in gani na faɗi tar ba zan rage komai ba. To masoya ku tsaya mu shirya sawun farko, wanda zai zo bayan mu mata can zai ɗauko. Yan uwa abu saiti abin faɗin ya sauko, yau karatu zami na kan da ba duɗa ba.
Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zamo komai ba.
Sai ya da babba nake nufin yawa baitoci, Durratul bai ba wadda rai yawa fadanci, mai tajallin duka mai gaba da yan santoci, hattara ya ƙirji ba zai rawan dari ba. Yau gidan Izzatu za mu kai kalaman girma, inda kowane girma ya faɗi gasdan kirma, ko isa ta yi sunan aradu sai ta suma, kwarjini da buwaya ba su abin kallo ba. Sayyidi Abdullahi sannu gatan bayi, ƙara yi min izinin ka ka riga ma kayi, so nake ai wata guguwa ta sabon sauyi, a gane inda ba ɗan kuda ba ai ya'ya ba. Kai ku yi min ɗaukin gwalagwalan ma'anoni, in nitse ƙasa in gaida masu karya ma'auni, wanda ba alƙalami a kansu balle tsani, waɗanda duk haske ne jikinsu ba yumɓu ba. Masu zatin da ya rayu ba da numfashi ba, wanda su aka kaga su rayu ba bayi ba, sun riga sun gama ayyukansu bai saura ba, su suke biyan bashi ku bi na bambarci ba.
Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zamo komai ba.
Atika ummu mahaifiyar isasshen sarki, wanda Allah ya gina bisa cikakken sarki, wa kowa tazara ka dakata kan doki, zan faɗa ko ba tambaya ba zan yi shiru ba. Wata daban ce a cikin daban-daban manufata, kai haɗe ma duka dole ne ka bambanta ta, tafi ƙarfin a kira ta ya muje makaranta, uwar iyaye in ka faɗi ba kai karya ba. Duk uwa na yin laulayi cikin kaf mata, haka uwa na yin naƙuda cikin gigita, sai ta haifi taɓo ɗan adam irin makabarta, banda wadda nake son faɗi a ƙarshen duba. Maimakon yin uba ba sai ta haifo haske, walwawal ya fito zantuka su naimar take, babu rauni ba laulayi ina ka ji sake, ko isa ma da isar ta ba azanci na yi ba.
Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zamo komai ba.
Mai mayafan kudura uwa matakin farko, tun da zancen za a yi muje zuwa na ɗauko, ita kaɗai na kira walida idan ka sauko, in ka kara mata wance to ba kai daidai ba. Dan hakan aka kage ta shi yasa ta yi kaura, ta yi babban aikin ina ka gano saura, inda duka biyo ta kaɗai ta bata da tsara, tal'atul lahutul wujudi ba daga nan ba. Kan a aiko shi ta marmu baya a gata na, wa yake ta shahada a barta sai wata rana, zunzurutun sirri ake batu daɗina, duba aikin ta ka duba kaunu ba daida ba. Dan tagaryar zaɓin Ubangiji sai kallo, mai kure cancanta ta can saman su ta bullo, wanda bai gane isar ta ba kira shi da dolo, tunda bai iya gano abin da ba buya ba.
Sayyada babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zamo komai ba.
Taguwa ta ɗau shugaba a yayin hijira, ta yi kwana 20 kacal a sanda ya gaura, sai ya ce mata mamuratun ina kuma Saura banda Allah ba mai saka ta yanzu gudu ba. Sai da babba wata tara ta ɗau mahabubi, to ina sakamakon ta tambaya mahajubi? Ta wuce duk wani tanadi a barwa rabbi, ai ta leƙe wani ɗa ba zai gano komai ba. Ta wuce musulunci bare mukamin lada, kai kake addinin dan ka tsira mu shaida, ita uwar addinin ake kiranta shahida, garkuwa ga aminci ba zan kira suna ba, tsarkakakken rai mai jikin da bai samu ba, kashifa ma'asuma ba zan aje komai ba, ko ga sunanta kadai ba za a ɗau haske ba, an kira ta amintacciya haba dai baba.
Sayyada babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zama komai ba.
Kamilallar ajiyar Ubangiji yar baiwa, ta guda da ta haifo ya danna motsin kowa, ta fi ƙarfin agwada ta ko a ranar tsaiwa, ni'imatul kubra muhsina ba kai karya ba. Mama yankin kudura mabubbugar alfarma, arzikin ta ke ci ashe cikin komai ma, sai da zuhuriya gabanta ba wani girma, sai na ɗanta tajallinta ba tsayawa na yi ba. Ita ta haifi nubuwa, ta haifi mai annabta, ta kidaya risala cikin irin haskenta, duk mukaman hadara suna ga jikokinta, babu sauran matsayin da ba ta can ya fito ba. Ɗanta ne kan matsayin da babu kowa sai shi, yadda Allah yake kud da kud kamar numfashi, ba ka zara ɗaya dole sai ɗayan ya biyo shi, ka ji babbar halarar da ko isa bata isa ba.
Sayyada babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zama komai ba.
Shugaba ba zai sunkuya gaban kowa ba, shi yasa aka ɗauke mahaifiyar ba dan ba, ya fi kowa iya ayyukan ƙwarai ban gaji ba, yadda zai bi mahaifansa kai ba zai karɓa ba. Da a ce kuwa ta rayu za ta bi shi a farko, tunda ta san shi sanin kirikiri na farko, na tuno da kalaman ta sanda da ya sauko, ta ƙurewa ya ƙini gudu ba su yi izina ba. Ta fi imani, ta wuce mukamin koli, mama ko ihsani gabanta ya zama kwali, abin da aka ɓoye fil azal ta gan fili, dal'atun najlul masiki na ban cara ba. Ga ta can kan matsayin da ya haramta ga kowa, ita kaɗai ƙwallon kwal saman iyakar baiwa, shafa duk wata mai rai gabanta ta zama gawa, in ta ce musu gana waɗan ba za su fito ba.
Sayyada babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zama komai ba.
Rabbu ƙara salati ga dausayin nasarori, mai wa ma arsalna ka arzikin kadarori, karanin ka buwayarsa sau yawan kudurori, ni ku ai mun ɗaukin faɗinsa ba dan ni ba.